To fa, cece kuce ya balle bacin da hukumomin ƙasar Saudi Arabia suka hana daga tutar Palestine a gaban Ka'aba. A ƙarshe ma matar da ta ɗaga tutar sai da aka kama ta aka riƙe ta. Cece kucen ya samo asali ne bacin da bidiyon wannan mata ya je viral inda take ɗauke da tuta, maza maza hukumomin da ke gadi suka so ƙwace. Wanda kai tsaye limamin masallacin Harami Abdulrahman As-Sudais zai zo ga duk masu umara da kuma duk masu ziyartar ɗakin Ka'aba da kada wanda ya ƙara ɗaga wata tuta ko kuma wani slogan da ya danganci siyasa, domin ba sa buƙatar abubuwan siyasa a gaban ɗakin Allah. Idan ba ku manta ba, akwai zarge-zargen da ake na cewa kamar ƙasar Saudi Arabia tana gani ana musguna mutanen Palestine ba da ce komai ba. Wanda hakan ne yasa wasu mutanen suka ce fa sun hana ɗaga tutar ne saboda ba sa bin goyon bayan Palestine. Magana ta adalci kuma, ba iyaka tutar Palestine kaɗai aka hana ɗaga ba, an hana ɗaga duk wani abu da ya danganci siyasa kamar da suka faɗa. Amma an yadda a ɗaga placard ko kuma tutoci ko kuma abin da yake nuna haɗuwar mutane. Al misali, 'yan gari kaza su ɗaga tuta suna tare a waje kaza saboda kada wani ya ɓata. To gani da limamin masallacin Harami Abdulrahman As-Sudais ya umarni, ya gargaɗi mutane da kada mutum ya kuskure je masallacin in dai ba nufin ibada ba, kuma ba ya da ɗaga tuta ba kuma ɗaga wani slogan. Duba da cewa shekaran jiya jiyan nan ƙasar Saudi Arabia suka yi hosting ɗin Swimwear Fashion Show na farko. Kai mutum gani wannan kai tsaye da a ƙasar Saudi Arabia aka yi wannan fashion show ɗin, wasu ma Turawa ne aka shigo da su domin a yi wannan show ɗin. Wasu ma suna ganin cewa fa raina hankali ne, kun hana ɗaga tuta amma kuma kun bar mata su zo suna wannan abubuwan a ƙasar. Amma dai a sujjar, shin me ra'ayinku? Ma haɗe a comment section, ana samu dace.